Mai martaba Sarkin Hausawan Duwala, Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu, ya jagoranci tawaga ta musamman na Hausawan birnin Duwala domin kai wata ziyara ga darakta janar ɗin kamfanin siminti na amshakin ɗan kasuwa Alhaji Aliko Dangote, wanda ke kafe a birnin cinikayyar ƙasar Jamhuriyar Kamaru Duwala. Darakta janar ɗin ya fara da yi wa mai martaba da tawagarsa lale marhaba a yayin ƙarasowa kamfanin. Sannan kuma an gudanar da taro cikin armashi an da madugu uban tafiya Alhaji Muhammadu Yakubu ya kaddamar da kowa da kowa ɗaya bayan ɗaya daga 'yan siyasa, 'yan kasuwa, ma'aikata na kamfanika daban-daban da kuma ma'aikatan bankuna da na kamfanika masu zaman kansu, har ma da ma'aikatan gwamnati a gaban darakta janar ɗin na kamfanin Dangote. Mai martaba Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu ya nuna godiyarsa, sannan kuma ya umarci Alhaji Usman Yusuf magatakarda ya karanto abubuwan da sarkin ke buƙata ga al'ummansa. Sauran 'yan kasuwa da manyan ma'aikata na kamfanika masu zaman kansu daban-daban sun gabatar da nasu jawaban a gaban darakta janar ɗin. Alhaji Muhammadu Yakubu ya yi takaitaccen bayani na tarihin Hausawa a birnin na Duwala. Shi ma basaraken kuma darakta janar ɗin kamfanin Dangote da ya karɓi jawabi ya nuna farin cikinsa, kuma ya ce wannan kamfanin yana tare da al'umman Hausawa, sannan za a ci gaba da yin duk wani abin da ya dace domin samarwa matasa aikin yi a kamfanin. Ko da yake dama can akwai Hausawa a manyan kujeru a kamfanin. Ya yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Alhaji Adamu Usaini Labba na biyu ya nuna godiyarsa da jinjina ga darakta janar ɗin. Turakin Duwala kadangaren bakin tulu ya nuna farin cikinsa da wannan ziyara da aka kai, ga abin da ya ce.
Na farko, muna matukan farin ciki kuma muna gode wa Allah da ya bamu iko, ya bamu lafiya, muka zo muka kawo wannan ziyara a wannan kamfani na Dangote. Mun ji daɗi da gaske kuma mun gode wa general manager wannan kamfani. To dama shi mai girma mai daraja Aliko Dangote uba yake a gurinmu ne. Mun juma muna gana da shi kuma mun san juna da kyau. Daga cikin irin kuka da muka taba kawo masa na cewa muna da yara wanda muke buƙata su yi aiki a wannan kamfani, kuma ya kawo gudunmawansa, ya gaya wa tsohon darakta, aka ɗibi yara. Kaga yau abin farin ciki mu shigo cikin wannan kamfani muga kuma akwai yaranmu ayan Hausawa wanda suke aiki a nan. Daga ciki kuma akwai wanda yake kula da arewa, ɗanmu ne ma kuma ƙaninmu. To babu abin farin ciki da biya ka. To amma duk wanda ya gode zai kuma tambaya. Mun yi godiya, mun kuma tambaya, mun nuna cewa muna da yara da yawa waɗanda ba su aiki a yanzu haka. To shi general manager ya ɗauki alkawari, ya gaya mana cewa zai kawo gudunmawansa a ci gaba da taimaka, kuma ya gaya mana cewa nan da lokaci kaɗan a cikin wannan shekaran za su yi wato wasa na murnan cikan shekara 10 na wannan kamfani, wanda shi kansa Aliko Dangote zai zo. Daga cikin program shi da za su saka, za su nemi kuma ya sake gana da mu 'yan uwansa Hausa da muke Kamaru, mu tattauna da shi, mu hira da shi. To kaga wannan abin farin ciki ne. Saboda haka mun gode da gaske. Allah ya daɗa ɗaukaka wannan kamfani, Allah ya daɗa ba su lafiya, su ci gaba da kawo nasu gudunmawa na ci gaban ƙasar Kamaru.
Alhaji Ruwani Sharubutu, ɗan kasuwa zanna a fadan masarautar Duwala kuma ɗan siyasa, ya yaba da jawabin na darakta janar ɗin.
Kamfani ne na musulmi dan uwanmu, muka zo mu yi masa addu'a harkan shi ya ci gaba da tafiya.
To ya kake ganin wajen ɗaukan matasa aiki? Kana ga cewa ya kamata a ce sun ɗauki matasan Hausawa aiki?
Wallahi wannan daidai ne, kuma mun yi magana, ya ce ma akwai yaran Hausawa da yawa da aka ɗauka. Saboda haka mun yi munna, amma ya ce za a daɗa ɗauka kuma. Saboda yanzu suna cikin munnan kamfanin su na munnan shekara 11. Saboda haka za su ɗebi 'yan Hausawa, za su ɗebi 'yan Hausawa.
Alhaji Zakari Adamu Labbo, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Duwala ta biyu, ya tofa albarkacin bakinsa.
Abin na faɗa shine wato mun kawo ziyara na sada zumunci gurin director general ɗin kamfanin Dangote Cement da take nan ba a nan garin Duwala. Fatan alheri ne yake tattare da mu saboda muna da wato ma'amala mai kyau da wannan kamfani, kuma bayan haka kuma muna da gadara da shi wanda yake da gaman wannan kamfanin, shi Aliko Dangote, wanda shi ma yana daga cikin abin alfahari a gurin mu na Hausawa na duniya baki ɗaya. Kuma mun kawo ziyara saboda mu jaddada wasu.
Wato masu ragaman wannan kamfani a wannan gari ƙasa tamu ta Kamaru cewar Hausawan Duwala suna nan tare da su, kuma bayan haka za su iya wato aiki da mu kamar da wato tsarin su yake. Bayan haka kuma muna mika godiya ga baki ɗaya ga shi babban PDG Alhaji Aliko Dangote na wannan kamfanin da kuma wato hidiman da yake na Hausawa na duniya gabaki ɗaya.
Alhaji Abdullahi ya ce.
Mun kawo ziyara mu zo mu duba su kuma mu ga me za a iya yi tare da su. Ko ba haka ba, na abin da ya gano communauté mu da yake muna da projet da yawa na su gine-gine, for example gina masarauta da muke so mu yi ma abin nan gidan sarki da kuma centre culturel Hausa. To shi yasa da yake sun ba mu dama.
Alhaji Awal Galadima, babban darakta a kamfanin sufuri na Albarka, ga abin da ya ce.
Alhamdulillah, yau muna matukan farin ciki saboda abin farin ciki ne. Wannan kamfanin ɗan uwanmu ne Bahaushe, Alhaji Aliko Dangote, kuma Director General na wannan kamfanin ya amince muka kawo mai ziyara kuma muka canja da shi da matsalolin da wato al'ummarmu suke ciki na rashin aiki da sauransu, kuma ya yadda cewa zai kawo agaji, zai kawo gudunmawa akan wannan lamarin. Alhamdulillah, dole mu yi farin ciki, mu yi murna, kuma mu gaya ma duniya cewa a gaskiya wannan abun farin ciki ne. Aliko Dangote ba nashi ba ne wannan kamfani, na al'umman musulmai ne na duk duniya gaba ɗaya. Yau mu da muke wannan ƙasa a Kamaru, a wannan birnin na Duwala, a ce yau Bahaushe ya zo ya yi abu haka a ƙasanku kuma wanda yaranku ne, gaskiya dole mu yi farin ciki. Ko da a ce wa'yansu ba su samu ba, ka san ba za a haɗu gaba ɗaya a ce an so ka ba, wanda shi bai samu ba zai kushe. Amma wallahi mu muna nan zuciya ɗaya tare da Aliko Dangote kuma da dukkan ma'aikatan shi a wannan garin. Sannan kuma muna godiya da irin ɗaukaka da gudunmawa da suka ce za su kawo mana a cikin wannan gari.
Alhaji Muhammad Ibrahim Bala, mai anguwan Marobiya, ya nuna jin daɗinsa na wannan ziyara da aka kai.
A ƙashiyan tagawan Muhammadu Yakubu muka zo duba wannan kamfani saboda muna so idan mun gana da shi akwai waɗansu abubuwa da shi Muhammadu Yakubu Turakiya masarautar Hausan Duwala je kawo tsokaci game da tafiyan al'umma saboda da ya rage talauci cikin al'ummarmu.
Taron da manyan malamai sun gudanar da addu'o'i da zumman kamfanin Dangote ya ci gaba a duk yadda yake a faɗin duniya. Masu magana dai suna cewa kai da wuya duka mallakan gangan jiki ne. Fatanmu a nan, zakaran da Allah ya nufa da cara, ana muzuru ana shaho sai yayi. Muhammad Awal Garba, Bakan Damiya TV, daga ƙasar Kamaru.